Gazali Abubakar, kuma wannan kamfani namu sunansa IKG Ventures, ko a ce Ibrahim KG Plastic Products.
Da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Matakin Nasara a Rayuwa, wanda SK Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Inda a koda yaushe wannan shirin yana shahara wajen zaƙulo muku manyan mutane wanda sunan ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da ma tattaunawa da duk wani wanda sunansa ya shura a duniya. Inda yau za mu tattauna da CEO na wannan kamfani mai albarka, wato Alhaji Abdulkadir Rabi'u, General Manager, inda za mu ji daga bakin shi a wannan kamfani mai suna Samuko Export and Import Nigeria Limited. Ranka da za mu so mu cikakken sunanka da karatunka da kuma hada-hadar da kamfani yake gudanar.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdulkadir Rabi'u. Ni an haife ni a Kano, kuma na yi karatu kuma a printing technology. Daga baya kuma na shiga harkokin kasuwanci na zamani da international. Saboda haka kuma na tsinci kaina a cikin wani harkar roba. Na fara wani harka ta roba, I think 2015, wanda yake a sakamakon yawon da muke na harkoki a India. Wani India ya bani shawarar cewa why can't I go into plastic business? So I take it, ban taɓa san harkar roba ba. To na zo kuma da ƙoƙari da abubuwa dai na riƙa bincike, har dai kuma na zo har Allah ya kawo na zama cewa mun buɗe guri, muna yin washing line, muna crushing, muna blending da recycling. To har muka zo wannan lokaci, mun dai samu ƙalubale na rayuwa, amma dai alhamdulillah ga dai muna ciki. Saboda haka har yanzun nan gashi muna cikin wannan harkar. Kuma ita harka ce wacce take da buƙatar jajircewa da juriya, da akwai challenges da yawa wanda kowa sani. Harkar wuta ita ce babban matsalar mu, da kuma rashin kulawa. Kusan gaskiya gwamnati ta kusan iya ƙoƙari, amma dai waɗansu abubuwa suna tokarewa, ba sa iya ganewa abubuwan da ake ciki saboda abubuwa da suka yawa. Amma dai ya kamata a ce gwamnati ta sa ido a kanmu, muna yadda muke ainihin taimakawa da yara da muke ɗauka aiki da ainihin rage datti da ake yi. Za ka ga an ɗauko kaya an shigo da shi, mun sarrafa shi ya zama dukiya. To wannan alhamdulillah, daga ƙasashe, daga jihohi daban-daban ana ta ƙoƙarin shigo da waɗannan kayayyaki, ana sarrafa su iri-iri, a fitar da su, yara sukan samu aikace-aikace daban-daban. To amma sakamakon rashin ko da ina jin kamar gwamnati ba ta kula da abubuwan ne, duk da ta buɗe gurare, ta sa ma'aikatu ko kuma ta sa wakilai wanda za su wakilce ta don su riƙa gaya mata abubuwan da ake ciki. To amma saboda abubuwa sun yawa, wannan baya kaiwa gare su a idan to. Amma dai ya kamata a ce gwamnati ta kula da mu sosai matuƙa, kamar maganar wuta ta tsada, rashin samun wuta da kuma rashin samun assistant wanda yake za mu riƙa bunƙasa al'amuran na yau da kullum da ma'aikata da muke ɗauka. Wannan yana daga cikin ƙalubalen da muke samu na rashin kulawa matuƙa. Za ka ga cewa kusan ba a san da mu, duk da ta sani za mu muna biyan haraji, don kullum muna zai biya haraji, za a biya daidai gwargwado. Duk shekara za mu biya. Kin ga takardun haraji na komai da komai duka, jiha, both local government da state, da federal ma. Saboda haka duk wannan muna samun ɗan ƙalubale haka, amma dai ba mu gaza ba. Muna dagewa, muna ganin muna yi, mun dogara ga Allah kuma ga abubuwan da suke don mu kai ga nasara, mu ci da rayuwarmu da yaranmu da sauran al'ummar Najeriya gaba ɗaya.
Ranka ya daɗe, ko aƙalla adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfani?
Wannan kamfani ai masu cin arziki a taƙaice za a samu mutum 30 zuwa 40 da suke ainihin hidima a wannan kamfani, kuma suke samun ƙaruwa arziki da kuma ainihin kula da iyalinsu da sauran 'yan uwansu. Kuma muna dealing da mutanen daga Kano da sauran jihohi da suke amfana da wannan kamfani namu.
Ranka ya daɗe, idan muka kawo dawo maganar wuta.
Na.
Aƙalla a ce gwamnati za ta shigo ta duba akan wannan lamari na wuta. Ya kake ganin a ce kai da kake ɗaukar nauyin mutum 30 zuwa sama da haka? Shin kana ganin abin zai haɓaka, za ka ɗauki mutane fiye da yadda kake ɗauka yanzu?
To kuɗin wutan nan, ai kuka san kuɗin wutan nan shine komai. Ai yayi yawa. Ai sai mu tafi wajen mutum 50 ko 100. Amma saboda Allah wutar ƙasa ake. Da muna da wajen mutum 50, amma saboda rashin wutar da abubuwa da kuma sun zama top da dai abubuwa yayi yawa. Amma dai na san Allah da a ce wutan nan ita.
Gwamnati za ta kula cewa a kamar sauran jihohi na kudu da farashin na wutan nasu ya yi ƙasa da yawa, ba laifi mutum zai iya yi. Za ka iya mai ka ɗau mutum 30, za ka ta mutum 40 kwaye zuwa mutum 60 zuwa 80 ma, saboda wutar ta yi ƙasa sosai, 200 da wani abu. Kan ga sauran kuma suna biyan ɗan kuɗi da bai kai taka karya karya ba. Kuma duk sai abu muke production, kusan ma muna da jajircewa, kusan mu fi nasu quality. To amma saboda challenges da muke samu na wuta, ai kaga ba za mu iya production wanda yake samu wuta kusan rabin kuɗin mu ba, ko fin ma haka.
Ranka ya daɗe, amma ana ta jita cewa wutar gwamnati ta zo, ko ya magana abin yake?
Eh, to ban sani ba tun daga manaja na za ku juya kansa abin nan. Ni dai bisa sani dai na ga wuta ta shigo daga can ainihin Tsamiyar Gar ta shigo, amma ba ni da labarin cewa wutan nan ta zo, an fara amfani da ita ko ba fara ba. In na faɗa na yi abu na, amma mu dai waccan take da ku har yanzu da ita muke amfani.
To wane kira kake da shi ga mai girma gwamna da kuma mahukunta a game da haka?
To shi mai girma gwamna na jama'a ne, kuma shi matashi ne, kuma yana so ya ga abin da ainihin matasa za su karu da al'ummarsa, tunda shi takensa Kano First ne, yana cewa Kano First, kuma haka din yayi daidai. Muna buƙatar, muna ainihin roƙonsa ya kula, ya hankalinsa ya ɗan karkato, ko wakilansa na gwamnati ko advisors ɗinsa su karkato su duba masu small scale both mu nan da sauran gurare, su Sharaɗa ɗin nan, su nan Dakatar da san ƙasa wajen su zan zogale can ƙasa, dai dan area da mun capturing ɗinta, ya duba ya gani. Kuma matasansa ne nan, kuma nan mugo bayan sa ne, kuma muna so, yana so ya ga Kano ta ci gaba. Kuma wannan shi ke sawa muke samun sauƙin rigingimu, saboda matasa duk suna nan. Yanzu in kwana 3 ko 4 ba wuta, sai ka ji ana ɓalla guri, a cire nan gurin, a ɗauke nan. To amma saboda wannan co-opting ɗinsu da muke yi, yaro na buƙatar ₦500 ko 600, ainihin ya samu 1,000, zai je taɓa kayan wani ne? To wannan ita sa muke so gwamna hankalinsa ya karkato. Da Allah muna roƙo ya sa ido daidai gwargwado, ya ga yadda matasa suke, yadda muke aikace aikace, muke dagewa, muke cewa muna so mu rage tension na al'umma na jihar Kano da kuma Najeriya ma da arewacin Najeriya, cewa a sami ainihin aikace aikace da ake ko kaka yake ana yi ya fi ba a yi. Kuma muna roƙonsa ya ga cewa alƙawarurrukan da aka yi wa duk 'yan uwanmu da suka yi gobara, sun samu asara, duk da Allah ne zai mai musu, amma dai ɗan rage raɗaɗi ne. Muna roƙonsa da sauran kuma hukumomi masu kulawa su ga cewa an tallafa wa bayan Allah, cewa an samu wani ɗan tallafi da za a yi musu, insha Allah.
Ranka ya daɗe, ta fannin zaman lafiya. Akalla akwai kamfanonuwa da kimanin 300 a wannan yanki naku, wanda yake ɗaukar nauyin matasa fiye da 10,000. Ya kuke fama da matasa ta fannin zaman lafiya? Shin kana ganin hakan yana kawo ci gaba da gyara?
Ai ɗan wannan ɗan kamfani yanzu nan area, ai kullum sai su dame. Yanzu sai tare a taro ba mu san, sai dai an mun ji a rediyo. A to ba don waɗannan da 'yan kamfanin da ake ganin ana tattaunawa ba, ya kike zato za a yi waɗannan matasan da magidanta ma da sauran al'umma? Ai wannan yana rage wa gwamnati tension matuƙa, damuwa, saboda ƙoƙarin duk matasa suna nan sun dogara ga ayyukansu. Ina za su je su da fitina? Ba inda matashi yana samun ɗan abin da ya samu ya kawo bakinsa da sauran iyalinsa, ya zai nemi rigima ne? Ba zai nema ba. Saboda haka ai wannan yana ainihin rage tension, yana rage ainihin fitintunu da ɗauke-ɗauken kayan muna da daba, da wanda ke gwamna yana ta ƙoƙari na rage daba. To waɗannan yara da suke aikace, ina su samu lokacin daba? Kan tashi ka gaji, masu shifting suwa muna morning shift da night shift. Saboda haka kullum mutum yana ƙoƙarin gurin sana'a, ina zai tafi ya ma ɓanna? Wannan yana ƙoƙarin, muna ƙoƙarin cewa mutanen da suke ƙoƙari a nan, masu kamfanin naka, muna ƙoƙari, muna roƙon Allah ya daɗa tallafa mana gaba ɗaya, mu samu nasara cewa mu bunƙasa abubuwan mu suka fara, insha Allah.
Mai girma ciyaman, a ƙarshe, kamar yadda ka faɗa, za mu so mu ji irin hada-hada da kamfani yake gudanarwa, sannan kuma iya Kano kuke dealing da kwastomomi, ko ya abin yake?
To alhamdulillah, kamfani yana iya yi ƙoƙarinsa. Kun san an ce ita duniya faɗi ne da ita, amma iya da muka yi, muna ainihin mu'amala da jihohi ba Kano ba, su Adamawa, su Borno, Maiduguri, har waje ma, har Chad da sauran su ainihin Niger, da sauran ƙasashe ma na waje kamar da na faɗa miki.
Kuma nan jihar Kano muna aikace aikace da dama wanda mutane suna wa kamfaninnika Sharaɗa, suna ɗaukar kaya daga wurinmu, suna zuwa su ma su sarrafa, mu ma muna sarrafawa iya daidai gwargwadon wanda za mu iya.
Shi wannan kamfanin naka da me ya fi shura ne?
Nan kamfani na ya akwai pipe da muke na tabarma. Ba muka baka da samfur yau muna yin sa yadda ake naɗa irin waɗannan abubuwan. Yan Fulani suna zuwa suna yi wannan, suna yi da hannu, kuma muna samun kasuwarsa daidai gwargwado, suna jin daɗi, za su sarrafa shi. Masu yin wannan da sauran abubuwa da ake na designing irin abubuwa na ƙananan ƙananan sana'u, mata a gida suna yin sarrafa shi. Wannan waɗannan mata ne suke saƙa shi, su suke saƙa shi saboda zafi, ana yin fifita da shi, ana yin abubuwa.
Sannan kuna yin su tabarma?
Eh, abin da ɗin tabarma, tsinken tabarma. Kaga abubuwan da muke making, ka gan su, ka ga waɗannan, gashi, ka gani waɗannan pipe ɗin tabarma da kuma da su ake yin waɗannan abubuwa. Kaga shi pipe ɗin tabarma, kuma sannan su ma kuma kamfanin tabarma suna sayan waɗannan abubuwa, suna zuwa suna sarrafawa.
Ya yanayin capacity na quality na kayan ku da sauran kamfanoni?
Ai mu sai mu cewa alhamdulillah, saboda kamfanin mu gaskiya da wahala a rejecting ɗin kaya daga gurin mu su fa inda muka sarrafa shi, saboda muna sarrafa shi ta ƙwaƙwalwa yadda za a amfana.
Ga shi karan kansa tabarman ma.
Ga tabarma don kaga material ɗin, waɗannan material ɗin su muke ake kamfani saya su sarrafa.
Ga inda ga sunan website da na sa shi.
kamfanin da suke Suke karɓar kayan namu ba suke.
Suna wannan kamfanin su suke karɓar kayan mu saka tabarman, kuma mu karɓi tabarman ba kwastomomin mu.
Eh, abu biyu muke ko uku: mu ba su kayan su yi mana tabarma, kuma mu ma mu sarrafa waɗansu, kuma customer mu su zo su saya again.
To ranka ya daɗe, wala Allah wani zai ga shirin nan sha'awar mu'amala da wannan kamfani. Wani hanyoyi zai bi don samun ku?
Na waje, ƙasar waje da muke fitarwa, kamar da yake tambaya dan wanki na tambaya magana masu zoɓo ko wani abu, in kika duba katin na zaki ga kayan, kin ga ana da wani katin.
Baya ga harkar zoɓo, kamfanin ka yana
Eh, ga shi nan ai a cikin katin.
Eh, faɗa masu kallo za ka yi.
Eh, to we are into Ni Alhaji Abdulkadir, muna yin dealing da ainihin kamar su gam Arabic, kin ga su karo nan, kun karo ne.
Ni Alhaji wane.
Bayan wannan muna kuma da into export da karo su gam Arabic ga shi nan.
Ba iya harkar material kake ba da saka yau da bakin ka za ka faɗa, Alhaji.
Eh, ba iya Ga karo su zoɓo, duk waɗansu ofis, ina da wani ofis a ganin Albasa, amma dai wannan shine nan muna amfani da karo, muna yin deal da fitar da karo zuwa France da India, especially India. Customers ina da amu suna India da sauran ƙasashe. Kuma kamar da ya gaya maka, ni a India ma ni na samu wani harkar abu mamaki, kamar da wani India ban labari cewa in shiga cikin harkar plastic, kuma alhamdulillah kusan shekara 10 sha wani abu muna cikin ta, kuma alhamdulillah ga muna ta yi dai, sai muga kuma abin da Allah zai.
Sai nambar waya ko da wani yana.
Wani zai ga shirin sha'awar mu'amala da ku.
Eh, number waya ta, akwai guda biyu ce, akwai ta manaja na kuma akwai ta a cikin na baki kati na ko? 080 3450 9262. Zero, za a iya faɗa da Hausa?
Eh.
080 3450 9262.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Alhaji Abdulkadir Rabi'u, General Manager na kamfanin Samako Export and Import Nigeria Limited, sannan kuma Fatake Fatake Printed Business Center.
Shine ma
Yau ba iya harkar tabarma suke a wannan kamfani ba, duk wani harkar zoɓo, ƙaro da dai sauransu.
Ƙaro.
Material.
Duk kamfanin nan insha Allah material, duk inda ka zo kamfanin nan to zaka samu kaya cikin sauƙi da kwanciyar hankali.
Material,
Sannan kuma ba ma sai ka zo ba, wala Allah ko da zaka yi amfani da lambar waya, duk inda kake kayan ka za su same ka.
Da gawayi, na manta ma muna da gawayi, muna yin gawayi sosai.
Cikin kwanciyar hankali. To ka ji har ƙarin gawayi.
Da aya.
Duk ciyaman ya yi fice a harkar.
Insha Allah.
Ranka ya daɗe, mun gode.
To Allah ba da sa'a, kuma Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma ya zamanto cewa kuma gwamnati ta duba kuma kun kai ga inda ƙorafe-ƙorafen mu zai kai ga guri insha Allah.
Mun gode.
Na gode.
Mun gode.